Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Karuwan cikin gida kashi na 12. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku mai ƙayatarwa wanda Umme Yasmin ta wallafa yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Kar ku manta masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro. Shiru Eman ta yi wa mai gadi hon, buɗe mata yi ta danna hancin motar ta cikin gidan take cewa, amma to Jawahir, lamarinki yana bani mamaki wallahi. Daidai ta yi fakin ta fito tare da luggage ɗinta ta rataye jakarta. Security ɗin gidan ne suka zo yi mata sannu da zuwa. Amsa musu ta yi sama-sama tana jin kanta na ƙara girma, a hankali take tafiya tamkar wata ɓauna. Ƙofar da za ta sada ta da fat ɗinta ta shiga. A kulle ta gani, buɗe jakarta ta yi ta ciro ki tana rayawa a zuciyarta. Ta tabbata ba sa cikin gidan nan, to ina suka tafi? Kallon Iman ta yi ta ce, ya ce miki ga inda za shi? Cikin rashin fahimta ta ce, wa kenan? Haɗe rai ta ce, wa nake miki magana banda Jawad? Oke, bai faɗa ba wallahi, yarinyar ma 'yar girman kai ce wallahi, ko gaishe ni ba ta yi ba. Buɗe ƙofar ta tana cewa, ai 'yar iska ce, bata tsotso a nonon uwarta ba. Ni fa idan na tuna ummi na nan sai na ji sanyi a raina. Wallahi ummi da kike ganinta idan har tana raye ba za ta taɓa barin jinin Farida ya shaƙi iskar 'yanci ba. In har tana da ikon yin haka, kin ga kuwa Jawad ko giyar wake ya sha ba zai taɓa gigin cewa zai aure ta ba. Shi ya saka ma wallahi ko a jikina. Ta faɗa haka tana tura ƙofar ɗakin ta yadda ta bar sa haka ta tarar da shi. Kimono ɗin jikinta ta cire, wasu arnan kaya ne suka bayyana da su gwara babu. Rolin ɗin kanta ta cire tana sauke ajiyar zuciya. Eman ta ce, Jawahir, hakan ba hujja ba ce. Idan za ki farka ki farka tun kafin dare ya yi miki. Cikin tsananin zafin rai ta ce, wallahi Eman zan ci kutumar ubanki. Wai me kike nufi da ni ne? Masifa kike jawo min? Oke, na fahimta. Wato kina baƙin ciki ina da aure, mijina na sona. So kike ya sake ni na dawo mu ci gaba da haɗa kafaɗa ina yawo otal ko? Dariya ta ce, yanzu menene marabarki da yawo a otal ɗin? Me kika fasa da kika yi auren? Ina ji tike kika yanka ma da lasisin karuwanci. Hararanta ta ce, muka dai yanka, ai ni da ke wallahi shiga aljanna sai dai mu ga ana yi. Abu nawa muka yi, don haka batun ki zo kina yi min wa'azin banza ki fara yi wa kanki. Jawahir, wallahi dole na faɗa miki gaskiya ko za ki tsire ni. Baki san darajar aure ba ne, da ni ce na samu damar ki. Wallahi zama zan yi in ban da ƙaddarar rayuwa, me kika nema kika rasa? Mazan da kike bi wallahi Jawad ya fi su komai. Zaman aure ne kika ƙi yadda ki. In ban da kina so ki wahalar da rayuwar bawan Allah nan, me zai saka ki dinga bin wasu a waje? Yanzu yaya aka kika san cewa saurayin Zee yana da HIV? Kin gaba ni da lokacinki, ta faɗa tana shiga toilet. Ran Eman ne ya ƙara ɓaci, hankalinta a tashe tuno alkhairin da Jawad ya yi mata a rayuwa ta. Ba za ta bar shi ya kusanci Jawad ba in har ba ta tabbatar da wannan zancen ba. Idan kuwa tana da ita wallahi sai ta fasa kowa ya san me yake faruwa. Ficewa ta yi a fusace har ta je falo, sai kuma ta saka hannu a bakinta ta cize yatsanta. Da sauri ta dawo buɗe ɗakin Jawahir ta yi murmushin mugunta ta saki tana kallon ƙofar toilet ɗin. Da sauri ta ƙarasa gurin ta murza mata ki. Cire mayafinta ta yi ta buɗe bedside drawer, ba ta ga komai ba, haka ta dinga bi tana nema-neme. Amma ba abin da ta gani. Cikin gajiya ta buɗe lokar ƙasa, wasu takardu ne suka zubo. Har za ta mayar da su idanuwanta suka sauka akan wata takarda, da sauri ta ɗauka. Ciro wayarta ta yi snapping ɗinta ta ajiye. Haɗa su guri ɗaya ta maida. Jawahir ba ta san me yake faruwa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana komawa ƙofar toilet ɗin tare da buɗe ƙofar tamkar wani abu bai faru ba. Ɗaukan jakarta ta fita daga cikin gidan baki ɗaya. Fitowa Jawahir ta tana tsane kanta da tawar, kallon ko'ina ta ba alamar Eman, kenan ta tafi, ta ba wa kanta amsa. Dogon tsaki ta ja tana zama akan dressing mirror, mai ta shafa ta busar da gashinta. Tashi ta ta buɗe wardrobe ta ciro wata ƙaramar riga ta shan iska. Ta saka hawan gado ta tana jawo wayarta, kai tsaye layin Jawad ta kirawo. Har ta gama ringing bai ɗauka ba. Text message ta yi wa ma'aikatan gidan da ta ba su hutu saboda ba ta nan, ta ce ta dawo, ta mai da wayar ta ajiye.
Jakarta ta buɗe ta ciro magani, ɓallowa ta ta watsa a baki, buɗe firij ta ta ɗauko ruwa ta kora, tana kwanciya a hankali bacci ya yi awon gaba da ita. Yaya, ni zan tafi na yi wanka, ai ba abin da zan yi maka ko? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kwashe kayan nan." Da sauri ta tashi tana kwashewa. Da kallo ya bi bayanta da shi har ta ƙulewa ganinsa. Tashi yayi ya fita. Tana kaiwa kicin ta ajiye ta fito direct ɗakinta ta shiga. Yana nan yadda yake kwanciya ta tana sauke ajiyar zuciya. Ta yi mamakin ma da ta gansa a buɗe. Gashi dai tashin ƙamshi yake, runguma fulo kes ta yi tana lumshe idanuwanta. Ta jima a haka kafin ta tashi ta shiga toilet. Kayanta ta cire, ƙurawa ƙirjinta ido ta yi, ga dai shatin hannun mutum a jiki. Ga kuma nipple ɗinta da ya fara tsayi da faɗi. Zama ta yi akan bus stop ta zuba uban tagumi. Ko Hajiya za ta nuna ta gani ne, ita ba haka suke ba, ta shiga uku. Kuma gashi ba ta iya tuna komai ba don zafi da raɗaɗi da take ji ba. Da ƙyar ta yakice wannan tunanin ta yi wanka ta gaza jikinta ta ɗauro tawul. Juyawa ta ta jawo ƙofar. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta gama kullo ƙofar, ganin Jawad ta yana danna wayarsa. Lokaci ɗaya idanuwansu ya sarƙe da juna. Turo baki ta tana ƙoƙarin komawa toilet ta ce, "Admission ɗinki ya fito. Idan mun koma zan kai ki makarantar, ki fito da shi ki nemi 'yan ajinku sai ki san yaushe za a fara lecture." Bai ida ƙarasawa ba ya ga ta shiga toilet ta rufo, abin dariya ya so ya bashi. Sam hankalinsa baya kanta, yana duba wasu takardu ne da Hisham ya turo mai. Tashi yana wani murmushi mai cike da ma'anoni kala-kala. Ya fita, tana jin fitarsa ta fito tana saka mukulli a ɗakinta. Wallahi ya daina abin da yake haka kurum ya shigo min ko sallama, kuma ya ganni a haka ko a jikinsa. Bayan ta gama kullewa kaya ta saka ta zura hijabinta ta buɗe ƙofa ta fito. Ganin ana ƙoƙarin kiran magariba komawa ɗaki ta dama da alwalarta ta da sallah ta bayan ta idar ta zauna tana lazimi kamar yadda ta saba. Jin muryar Anta Hafsa da sauri ta jiyo tana sakin murmushi. Tashi ta ta rungume ta tana tsalle. "Oyoyo antina, kafin na shigo miki har kin zo, ba dole na zo ba auta guda," ta faɗa tana zama a kan gadon. Cire hijabinta ta ce, "Da fa yanzu zan shigo miki naga an kirawo sallah sai na zauna na yi. Na ga shiru shiru baki zo ba shine na ce bara ni na zo." Najila ta ce, "Wallahi kuma kina raina." Da kallo Anta Hafsa ta bi ta, hannu ta saka a fuskarta tana cewa, "Kai Anta Hafsa, sai ka ce na canza muku kama sai kallo na kuke yi." Ta faɗa tana turo bakinta, ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Jawad ya iya kiwo, kin ƙara girma." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Anta Hafsa, wallahi ba na jin daɗin zama a wancan gidan. Na fi son zama a cikin gidan nan, idan ba nan ba to gidan ya Aliyu. Shi ba shi da takurar yaya kuma gidansa ba aljanu. Wallahi anti na ciwo yake mu, kuma har fa shatin fingers na gani a jiki." Ta ƙarashe magana tana share hawayenta. Kamo hannunta ta zaunar da ita ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji, kowane bawa akwai irin tashi jarabawar, idan kika saka haƙuri da juriya sai komai ya zo miki da sauƙi. Wannan damuwar ba abin da za ta yi miki sai ma ta ƙara jefa ki cikin matsala, ƙarshe ki haɗu da wani ciwon bayan wanda kike da shi." Wasa take yi da ‘yan yatsunta ta ce, "Insha Allahu zan daina. Yauwa ƙanwata, kina abin da kuwa na ce miki ki?" Da sauri ta ɗago idanta da suka fara canja launi zuwa ja ta ce, "Menene? Na manta wallahi." Cikin mamaki ta ce, "Kin manta fa kika ce min zancen shan fruit. Zan dinga sha, watakila ma shi ya saka bai daina zuwar mun ba." Cikin jin daɗi anti ta ce, "Ko ke fa yanzu na ƙara karɓar miki wasu a gurin ƙawata Fanna 'yar Borno." Ta faɗa tana buɗe wata jaka, ba ma ta lura akwai jakar ba sai yanzu. Zuba mata ido ta tana kallonta har ta gama fito da su ta ce, "Wannan tsugunnawa zaki a kansa." Amsa ta tana buɗewa, wani ƙamshi ne ya daki hancinta mai daɗi ta ce, "Anti ai wannan turare ne." "Ehe, shi a kansa zaki dinga tsugunnawa, na miyagu ne," cewar Anta Hafsa. Najila ta ce, "Ikon Allah, dama haka turaren miyagu yake mai ƙamshi, a ɗakina zan dinga turarawa wallahi har kayana." Karɓa Anta Hafsa ta tana haɗa rai ta ce, "Najila, ba na wannan bane, ga abin da na ce miki ki yi da shi, ki ware ƙafarki sosai hayaƙin ya shiga ko'ina na gabanki." Karɓa ta yi ta ce, "To." Ɗauko wani abu ta mai kamar zuma ta ce, "Ungo, shi kuma wannan sha za ki dinga yi." Da sauri ta buɗe ta saka hannu ta lakata sha ta yi ta ce, "Da daɗi kamar dabino ko?" "Mm, shi ne," ta faɗa tana ɗauko wani magani a cikin wata kwalba ta ce, "Shi kuma wannan rabin cokali za ki dinga ɗiba kina saka zuma da madara ta ruwa kina sha."
Safe da yamma, yana da ƙarfi, karki ɗiba da yawa. To Najila ta ce mata tunda dai ba masu ɗaci ba ne ba, to ai ba ta da damuwa da su, a rana ɗaya ma sai ta shanye su tas. Tamkar Anta Hafsa ta san me take rayawa ta ce, wallahi ina mai ja miki kunni, duk ran da kika kuskura kika shanye su tas sai kin faɗa wa mutanen garinku, ballantana yadda kike ke kaɗai ba wani matayi a tare da ke. Sai an kai ki gadon asibiti wallahi. Saboda me anti? Cewar Najila. Anta Hafsa ta ce, baki ji me na ce miki ba, yana da ƙarfi shi a ƙa'ida ma an fi so a sha lokacin da za a kwanta, amma ke dan ya ratsa ki ta ce ki sha sau biyu. Amma Anta Hafsa, maganin me shi? Ajiye wanda ta ɗauko ta ce, za ki tsaya tambaya ko za ki bari na gama yi miki bayani? Wannan abin da kika ce yana damunki, na ga nambar ta a WhatsApp group na mace mai daraja, na ga kuma ana ta yaba aikin maganinta, shine na yi mata magana tun daga Borno ta turo min da su. Wallahi Najila, wa'annan da kike gani na kashe kuɗi sosai duk don siya miki mutunci, saboda ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Najila da ta kasa fahimtar zancen Anta Hafsa ta ce, mutunci kuma anti, ba cewa kika yi maganin miyagu ba ne? To ai ni da mutunci na da wa kika taɓa gani mun yi faɗa, balle har mutunci na ya zube a idon mutane. Tab, aiki ga mai ƙare ka, sai yanzu ta ƙara tabbatar da zancen Hajiya akwai matsala babba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗauko wani tana cewa, ungo wannan sarƙe za ki dinga yi da shi, ai na san ke ba kya faɗa, shi wannan da kike gani 2 in 1 ne, ba abin da baya magani. To ta faɗa tana kwanciya a kan gadon. Mai da su jakatai tana cewa, kin gane ku? Na gane, na gode. Hajiya ce ta shigo, kallon jakar ta ce, Hafsa zo. Tashi tai tana bin bayanta. Najila kau da kai tai da alama maganar sirri zasi ta ce, kwa yi kwa gama, ba inda zan koma, na san dai ba zai wuce ta yi min faɗa ba akan na daina cewa ba na son zama a gidan yaya. Ta faɗa tana canza guri. Hajiya kuwa ba su tsaya ko ina ba sai ɗakinta. Ta kalli Hafsa ta ce, me ya saka kika yi haka? Kin san fa ba na son wannan abu Hafsa. Zama ta yi cikin kwantar da murya ta ce, ki yi haƙuri, ba mu isa mu dakatar da wannan ƙaddarar ba, illa mu bi ta da addu'a. Wallahi in dai kika ga kare na shinshina takalmi ɗauka zai yi. Ni ban ga aibin abun nan ba, maganar mutane kike tsoro, akwai hujja da dama. To mene abin damuwa Hajiya? Addu'a ce kawai taki. Yadda ba ita ɗaya ba ce, kina ganin a bar abun nan haka, ai akwai matsala, dole a gyara ko ina. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Hafsa, ba za ki fahimci abin da nake son ki gane ba wallahi. In har ta sani sai abin nan ya rushe, wa gari ya waya, daman mutane za a raba su da faɗar abin da suka yi niyya ne? Da wannan dan wannan. Amma da yin safa, rashin sa ba zai canza mata suna ba. Ba ma fatan haka, Allah ya kawo mafita ya ganar da ita gaskiya. Cewar Anta Hafsa, Hajiya ta ce, amin ya Allah. Addu'a ce magani, sai mu ci gaba da faɗawa Allah kukanmu. Allah ya sani ba wai shi nake ƙi ba. Halinta nake gudu kar daga gyara a zo kuma a ɓallo wani sabon ciwon. Kin ga an yi ba a yi ba kenan. Shiru Anta Hafsa tai tana tunani can ta ce, amin ya Allah. Hajiya tashi tai ta fita jin sallamar Abba. Haka ma Anta Hafsa da kallo ya bi su yana cewa, kaga uwa da ‘yarta, me kuke tattaunawa haka? Anta Hafsa durƙusawa tai ta ce, Abba sannu da dawowa. Yauwa, Allah ya muku albarka ke da ‘yan uwanki. Amin ta ce tana tashi zaune ta zauna akan kafet. Hajiya kuwa ta ce, ka san damuwata bata wuce wannan maganar ba. Ɗan murmushi ya ce, insha Allahu ba za mu taɓa nadama ba, ki daina damuwa. Allah ya yarda, ta faɗa tana shiga kicin. Buɗe firij ta yi ta ɗauko ruwa mai sanyi, sannan ta buɗe kicin cabinet ta ɗauko glass cup ta fito. Buɗe mai ta yi ta zuba mai tare da ajiye ragowar a kan center table. Daidai lokacin da Najila ta fito, washe baki ta yi tamkar mai tallan makilin ta ce, Abba sannu da dawowa. Ajiye kofin hannun saye yana wara mata hannu ya ce, Dota saukar yaushe? Da gudu ta taho ta rungume shi cikin farin ciki ta ce, ɗazu muka zo. Ta faɗa tana zama a kusa da shi. Tashi Anta Hafsa ta ce, Hajiya sai da safen ku. Hajiya ta ce, ba za ki ci abinci ba za ki tafi haka da wuri? Murmushi ta ce, ban taho ba sai da na ci abinci. Najila da sauri ta ce, mu je na ga twins, na san Irfan ya fi Arif girma ko? Eh, sun girma dukkansu, ba wanda ya fi wani girma. Tashi ta ce, Abba na tafi. Oke, sai kin dawo. Bin bayan Anta Hafsa ta yi tunda suka fara tafiya ba wanda ya ce da wani uffan har suka shiga sashinta. Najila ita ce sahun gaba ta shiga, ɓata rai ta ganin Jawad da Yaya Mutallab suna hira. Irfan a hannunsa yana mai wasa, durƙusawa ta ce, ya Mutallab ina wuni? Ɗagowa yana cewa, autar Hajiya ba za ki gyara halinki ba. Kin shigo tamkar an jefo ki ba sallama.
Turo ƙaramin bakinta tai tana cewa, "Zan gyara insha Allahu, ka yi haƙuri." Ya Mutallab ya ce, "Haƙuri haƙuri ‘'yan lukuta." Anta Hafsa dariya tai ta ce, "Abin har da cin fuska." Mutallab ya ce, "Moment twist ƙarya aka yi mata ne, ga ta nan abin kamar bukka." Ba ƙaramin shaƙa Najila ta yi ba, idanuwanta har ya fara kawo ƙwalla. Tashi ta yi ta hau kan kujera ta ce, "Ba ni Irfan." Kallon ta ya ce, "Wannan Arif ne, Irfan yana hannun Jawad." "Ikon Allah, wallahi na zata shi ne. To yaran ne ga baki ɗaya kamar su ɗaya, Anta Hafsa ke ma kina gane su?" Zama tai tana cewa, "Me zai hana na gane su?" Jawad da tunda Najila ta shigo bai ce komai ba, tamkar ma baya gurin, sai operating wayarsa yake yi. Irfan ya zuba wa sikirin ɗin wayarsa ido ya wa mai fahimtar wani abu. Kallonsa Anta Hafsa ta ce, "Jawad, ba magana, laifin me nayi?" Ɗago sexy isis ɗinsa ya kalle ta ya ce, "Ba komai, na same ku lafiya? Yau sarauta ce ta motsa, bara na sa ya kaina. Anya kuwa Jawad a haka zan baka gaskiya da saki." Murmushi ya ce, "To ai ba tilas na yi muku ba, hanya a buɗe take." Dariya ta ce, "Kamar gaske." Kawai ya ce, yana ci gaba da operating wayarsa. Mutallab ya ce, "Sai ka ce ba namiji ba kike faɗa mai wannan maganar?" Jawad ya ce, "Yauwa, faɗa mata dai." Anta Hafsa ta ce, "Akwai ranar kamu ne, zan dawo muku da wannan maganar wallahi." "A'a, riƙe a barki, ba sai kin dawo mana da ita ba ko Jawad?" Jawad ya ce, "Aini na ma rasa bakin magana, sai ka ce wata kayan gabas." Dariya ta ce, "Wallahi zan kama ku ne." Najila ta karɓi Arif da yake hannun Mutallab ta shiga ɗaki, ganin ita ba gane zancen nasu take ba, suna magana a juye. Anta Hafsa ita ma binta ta yi tana shiga ta zauna. Najila kallonta ta yi ta ce, "Wallahi Anta Hafsa kina da abin haushi, ba sai ki ƙyale shi ba ya gama isarsa, idan yayi niyya ya miki magana, kin ga sai wani hura hanci yake da wani hancinsa ya wabo torami." Dariya sosai Anta Hafsa ta yi ta ce, "Wallahi kamar ku ɗaya, yadda kika san kaki yayi ke ma kenan haka hancinki yake." Shafa hannunta ta ce, "Habawa, aini hanci na mai kyau ne, kina ganin sa kawa biro daidai misali ya samu irin hanci na, wallahi ya caɓa. Me yasa ba kya ganin kyawun Jawad?" Anta Hafsa ta cillo mata wannan tambayar. Da sauri Najila ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Baƙin halinsa, kin ga komai kyawun mutum in har yana da baƙin hali mummuna ne. Kin ga wallahi yayan mu ya fi shi kyau. Kaf gidan nan fa shi aka tara wa muni." Zaro idanu Anta Hafsa ta ce, "Akwai ranar da zan tuno miki wannan magana idan kika ce idan ba yaya Jawad ba sai rijiya. Kai anti, ina neman tsari da wannan, idan ba matarsa ba wa zai iya da shi? Ki daina ma yi min wannan zancen." "Na daina," ta faɗa tana karɓar Arif da yake neman abinci. Zaro mamanta ta ta soma bashi, Najila zuba musu ido tai tana tunani, to wai Anta Hafsa ba ta jin zafi ne ko me? Ko ita dan dai ba yaro ba ne ko kuma na aljanu ne ya fi zafi. Kau da kanta tai tana cewa, "Anti, dan Allah ki ba wasu abba haƙuri, kar su mai da ni gidan yaya, wallahi ba na son zama." Zuba mata ido tai ta ce, "Najila, ki kwantar da hankalinki. Jawad ba zai taɓa cutar da ke ba." Masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida wanda Umu Yasmin ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.